Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu na yau. Insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyo zan yi mana bayani akan wani application mai mahimmanci wanda zai ba ku damar irin za ku ga haka wani lokaci ko akan samu za ku ga wata baƙuwar lamba haka tana yawan kiran ku, ko wani wanda ba ku san shi ba ya ɓoye muku baya so ku san ko wane na, ko yana da niyyar ya dame ku, ko yana da niyyar ya yi spam ɗinku, yana da niyyar ya muku barazana haka, irin numero haka, irin number spam haka da sauransu. To insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani akan wannan application. To kamin nan, kamin mu kai can, za ku yi ɗan haƙuri ku danna mana alamar wannan bidiyo domin ku nuna ta ƙayatar da ku, za ku danna nan. Bayan nan za ku zo nan ku yi mana subscribing wajen da aka sa sabo ne wajen wannan ja. Za ku yi subscribing, sannan kuma za ku danna wannan ƙararrawar da kuke gani, ita ce za ta ba da dama a duk lokacin da muka yi sabuwar bidiyo insha Allahu za ta kai gare ku. Wannan ƙararrawa za ku zo ku sa alamar ta. To insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku irin yadda za ku yi ku kare irin waɗannan abubuwa. Irin mutum ya dame ku haka, za ku ga lambobi da dama, ko mutum yana muku message ba ku san ko wane ne ba kuma ba ku nan ga jin daɗin haka nan kuma kun kasa yadda za ku yi da lambar. Akwai wadda ko kun yi blocking kinta cikin wayarku za ku ga cewa ba ta yi. Duk lokacin da ya kira ko ya muku message kin zai shigo. Insha Allah wannan application za mu nuna muku insha Allah. Yanzu za mu je a nan cikin Play Store kin wayoyinku. Bayan Play Store kin ya buɗe kamar haka, za ku zo ku yi searching. Wajen searching za ku saka Show Caller. Gashi Show Caller. Gashi nan. Haka da kuke gani gashi nan ya bani, za ku yi installing kin shi bisa ga wayarku. Za ku jira har sai ya ida installing. Yawwa, haka da kuke gani gashi nan ya ida installing. Ga nan yanzun nan zai gama, zai ƙarasar, zai ba da damar a shiga cikinsa. Insha Allahu haka da kuke gani ya gama installing a cikin wayar, yanzu za ku buɗe. Bayan kun zo kun buɗe zai ba ku alamu kamar haka, za ku jira shi kaɗan. Bayan kun jira shi zai nuna muku wannan fuskar. Idan kuka zo za ku danna wannan alamar ta bula, za ku danna ta.
Bayan kun danna nan, yana neman dama ne ku bashi akan ya kasance kamar bisa gare shi ne za ku yi duk wani kira, bisa gare shi ne za ku mai da haka idan kuna so ku kira wani ko wasu abubuwan da sun ka shahe ku shiga ku sa lamba ko wani abu, zai zama shine kuka aza kuka zaɓa ya kula da ɓangaren kira idan wani ya kira ku ko za ku kira da sauran dai abubuwa. Idan kuma ba kwa so, za ku zo ku danna wannan gashi nan annuler, za ku yi annuler kin shi. Idan kuma kuna so za ku iya hauda. Yanzu dai ni dai da shike ba hauda shi zan yi ba, kawai zan zo in yi annuler kin shi nan ga a nan wajen wannan alamar. Gashi nan da kuke gani. Yanzu bayan kun zo zai ba ku fuska kamar haka, za ku shiga gelé. Bayan kun shiga za ku ba shi dama ya yi autoriser. Autoriser encore. Zan sake shiga autoriser har sai ya bani. Bayan ya ba da wannan fuskar za ku zo a nan ƙasa za ku yarda da sharuɗɗan da suka sa wa application kinsu. Na zo na amince. Nan kuma wannan alama da kuke gani za ku shiga zai ba ku damar can a cikin parameter kin wayanku, ma'ana setting kin wayarku, can ne za ku kunna application kin, za ku ba shi damar ya dinga yi muku aiki a wayarku. Yanzu ni nan zan shiga. Bayan na shiga zai nuna min ga yadda zan yi na kunna shi. Gashi nan da kuke gani haka. Zan zo in danna duk inda na taɓa a nan sama saboda wannan alamar ta ɓace. Bayan na zo na taɓa ta ɓace, gashi nan zan kunna shi. Bayan na kunna shi kun gani ya buɗe da kansa. Gashi nan da kuke gani ya nuna min ga wata number nan da na yi, wata number da ta kira ni. Wadda number ta ban san ko wane na ba yana yawan kira na. Gashi nan ya ce ga ta nan na saka ta. Yanzu zan saka, na ce a'a dan ba ita ba bisa kanta muke ba. Yanzu haka da kuke gani bayan kun buɗe zai ba ku lambobi kamar haka. Ga su nan haka da kuke gani. Yanzu ni nan bana da irin waɗannan lambobi ko ba a yi kirana da irin lambobin nan ba masu kirana, ko na ga wata lamba haka ban san ta ba. Ta dame ni da kira ko ta dame ni tana yi min message ko bisa WhatsApp haka suna kamar ina ganin baƙon lamba ta dame ni wadda bana son tana kirana. Yanzu mu ɗauka mu ƙaddarta a wannan number da kuke gani ga ta nan mai 9860, ga ta nan. Idan na zo na shiga kanta, kun ga a nan zai bani zaɓoɓi daban daban. A nan kun ga nan da kuke gani ya bani damar cewa zan iya yin blocking lambar kin yadda ba yadda za a yi ta sake kirana, ko da ta kira ni ba za ta same ni ba, ko da bisa WhatsApp ne babu yadda za a yi ta aiko min wani abu ya shigo cikin wayata, ko da message ne an kai babu yadda za a yi, na yi blocking kinta. To wannan application yana da amfani da dama, ba ma za ku gane cewa yana da amfani sosai ba sai kun gwada kira da shi haka da sauran abubuwan da kuke yi bisa ga wancan. Za ku ga wannan yana da ƙayatarwa sosai. Za ku ga bambanci. In sha Allahu wannan bidiyo mun yi ta ne saboda wannan. In sha Allah wannan shine ƙarshen bidiyo. Kada ku manta waɗanda suke ba su yi subscribing a wannan channel ba to su samu su yi subscribing saboda a wannan channel za mu dinga kawo muku bidiyoyi masu ƙayatarwa in sha Allahu. A nan nake cewa wassalamu alaikum.